Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan ne har wa yau na sake dawowa a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke gabatarwa a haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV, wanda yake gudanar da shirye-shiryensa a kan manhajar Star Times a channel na 133 da kuma channel na YouTube da sauran kafafen sada zumunta wanda ake yada irin wannan shirye-shirye a kai. Wannan shiri da muke zuwa da shi shine Musan Dokokin Ƙasarmu, wanda muka saba gabatarwa domin faɗakar da al'umma akan duk wasu tsare-tsare da tanade-tanaden doka, domin mutane su samu irin fahimtar da ya kamata a ce suna da ita. Har kullum mukan zo da batutuwa ne wanda muka yi la'akari da cewa mutane suna buƙatar ƙarin haske da ƙarin bayani a cikin al'amuran da suka shafi dokoki da shari'o'i da hukunce-hukuncen kotuna da tanade-tanaden doka, domin a sau da yawa mukan ci karo da wasu al'amura a wurin gudanar da aiki da kuma tambayoyi da muke samu ga al'umma, wanda ta nan ne muke fito da batutuwan da muke ganin ya kamata a ce an yi wa mutane ƙarin haske domin su samu irin fahimtar da ya kamata a ce suna da ita. To, yau abin da muka tsara za mu tattauna a kai abubuwa biyu ne. Na farko, za mu yi magana akan tanadin kundin gudanar da shari'o'i wanda wannan ƙasa ta aiwatar a shekara ta 2015, sannan kuma sauran dokokin gudanar da shari'o'i, musamman a kotuna na wanda muke kira common law courts, wato kotuna na Turawa kenan, wanda ake gudanar da shari'o'i a kan shi, wato abinda ake kira Administration of Criminal Justice Law, wanda mafi yawancin jihohi sun kirkiro da shi ne bayan an samar da abinda ake kira Administration of Criminal Justice Act na ƙasa, wato wanda aka samar a shekara ta 2015, wanda shi ne mafi yawancin jihohi suka kwafa, wato suka ɗabbaka a cikin jihohinsu, suka samar da abinda ake kira Administration of Criminal Justice Law na jihohi kenan, wato hanya ta gudanar da shari'o'i na laifi wadda take da tanade-tanaden yadda ya kamata a yi shari'a ta gudanar da laifi, I mean, a gudanar da shari'a ta aikata laifi, kama daga yadda ya kamata ita kotu ta gurfanar da mai laifi a gabanta, da yadda ita kotu ya kamata ta gudanar da shari'a, da abin da ya shafi jami'an tsaro, yadda ya kamata su gudanar da aikinsu wanda ya shafi mai laifi da kuma zuwa da shi a gaban kotu, da yadda za a gudanar da bincike da sauransu. To, abin da muke so mu duba a kai a yau game da wannan doka ta Administration of Criminal Justice Act ko kuma law na jihohi, wato akwai sashe na 8 wanda ya haramta irin yadda jami'an tsaro suke kama wani mutum su tsare shi ko kuma su wahalar da shi saboda wani mai laifi da ba a samu gani ba, ko kuma ana so a kama wani laifi, sai amfani da wani dan uwan shi ko wani na kusa da shi ko abokin shi saboda ganin cewa an samu an kama wancan, ko kuma ya zama barazana ga shi wanda aka kama din domin ya fito da wanda ya aikata laifin. Wannan al'amari ne wanda an ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da shi daga jami'an tsaro, kuma wannan ya saba ma doka ta ƙasa da kuma 'yanci na ɗan adam, kamar yadda kundin tsare-tsaren 'yanci na ɗan adam suka tanada. Sau da yawa idan mutum ya aikata laifi, a kila mu ce ɗa, sai a je a kama mahaifinsa ko a kama mahaifiyarsa ko a kama wansa da sunan cewa dole ya yi sanadin fitowar wancan. To, a hakikanin gaskiya, wannan abun kasancewar ya saba ma doka, shi yasa lokacin da aka kirkira wannan doka da ake kira Administration of Criminal Justice Act da kuma wannan Administration of Criminal Justice Law na jihohi, sai aka sanya wannan sashi na 8, aka yi Aka yi ma'ana faɗakarwa ko kuma jan kunne akan, ko kuma a ce aka haramta ma dai kai tsaye a kama wani mutum domin ya zama makwafi ko ya zama madadin wani mai laifi da ake nema ko ake so a kama. To, abin da ya sa muke yin wannan magana shine, duk da yake wannan Administration of Criminal Justice Law na jihohi ya tanadi cewa ita kanta kotu da za a kawo mata mai laifi tana da wannan haƙƙi na cewa bata karɓi ko kuma bata gudanar da shari'a akan wani mutum wanda aka kama ko kuma ake tuhumar shi saboda laifin wani ba, ko kuma saboda an kasa kama wani mai laifi. To, haka su kansu jami'an tsaro da suke gurfanar da mutane a gaban kotu da ma gudanar da bincike, dukansu suna da wannan nauyi a kansu na su kiyaye cewa ba a kama wani mutum aka tuhumce shi ko kuma ma har aka kai shi kotu da zargin cewa akan zargin wani mutum da ya aikata laifi ba. To, amma nan akwai abubuwa guda biyu da nake so in fitar domin mutane su samu irin fahimta da ya kamata a ce suna da ita. Na farko shine abin da wannan sashe ya haramta, wato sashi na 8 na wannan doka, shine a je a kama mutum da sunan ana so a kama wani mai laifi, ba a samu kama shi ba. To, amma idan ya zan cewa kai kake da, kila mu ce, iko da wannan wanda ya aikata laifi, kila gidanka yake zaune, ka ba shi wurin zama, aka zo ana neman shi sai ka hana a shiga a ɗauke shi, ko kuma kai ɗan uwan shi ne ya yi laifi, an zo a kama shi, ka hana jami'an tsaro su zo su kama shi, ko kuma mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi ya aikata laifi, sai suka sa ya gudu ya je wani wuri wanda su suna da masaniya akan inda yake, amma sai suka ɓoye shi, ma'ana suka ƙi ba da bayani domin a kama shi. To, wannan ba shi ake nufi da wannan haramcin da aka yi na cewa kar a kama wani a madadin wani ba. Idan irin wannan abubuwa da na ba da misali suka auku, to gaskiya wanda ya yi wa'annan abubuwan shi ma ya samu nashi laifi da za a iya kama shi a kan shi kuma a hukunta shi. Wato ya danganta daga me ya yi ma. Akwai abin da ake ce ma screening of offender, wato ka ɓoye mai laifi. Za a iya caji mutum da wannan idan ya zan shi wanda ya aikata laifin yana nan, kai kuma da ake so ka ba da bayanai ko kuma an zo wurinka domin kama wannan mutum ka hana da sauransu. To, za a iya cajin ka da irin wannan laifi na kare mai laifi ko kuma ka hana a zo a kama mai laifi, wato abin da ake kira obstruction of public officer, wato ma'aikaci ya zo ya kama mutum ka hana ya kama shi, ko ma resistance of arrest, shi wanda ya zo za a kama shi, shi tare da shi da kai da ka zo ka hana a kama shi din, duka za a iya cajin ku dai da laifuka daban-daban waɗanda suka shafi shi wannan mai laifi wanda ya aikata laifin. To, idan wannan ne, idan jami'an tsaro ko kuma kotu suka sami mutum da laifi, suka yi bincike, suka gabatar da mutum gaban kotu, kuma har aka sami shi da laifi, wannan ba a saba ma wannan sashi na 8 da ya yi magana akan a kama wani mutum saboda laifin wani ba. Amma abin da aka hana shi ne an zo ana neman mai laifi, kila ɗa ne ya yi laifi ya gudu, kawai sai a zo sai a kama uban shi a ce sai ka fito mana da shi, kuma a je a tsare uban da sunan cewa ai dole sai ya kawo mai laifin nan sannan shi za a sake shi. Ma'ana shi bai sami nashi laifi ba, amma laifin wani ne zai shafe shi, ko kuma aboki ko wani dan uwa, ko a kama mai gida saboda yaron shi ya aikata laifi. Duka wannan gaskiya an hana irin waɗannan abubuwa saboda ana ganin sun saba ma tsari na doka, a ce wani ya aikata laifi amma saboda yana da alaka da mai laifin shi kenan, saboda wani yana da alaka da mai laifin sai a zo a kama shi, kuma ta a wahalar da shi, ko kila ma sai ya yi belin kanshi da sauransu. An dai tilasta wanda duk yake da wannan buƙata na ya kama wannan mai laifin, to ya je ya neme shi kuma ya bi hanyoyi da dabarun da Zai bi ya ga ya kama wannan mai laifi, ba wani ɗan uwan shi ko mahaifin shi ko wani abokin hulɗar shi ba. To, tattare da wannan bayani, shi ma akwai har wa yau matsala da ake samu wanda za ka ga jami'an tsaro har yanzu ba su daina kama mutane da sunan wani mai laifi ba. Wani lokacin sukan yi wani abu da suke kira wai soft target, wato an kama mutum ne saboda ana son a yi amfani da shi a kama wanda ake so. Wannan gaskiya yana so ya zama kamar abin da ake cewa an ƙi cin biri an ci dila, ko kuma abin da mutane Bahaushe yake cewa ba wani bambanci tsakanin bara da tashe. Wato ba a kama mutum da sunan cewa mun kama ka saboda laifin wane ba. Wannan ɗin ma dai shi kan shi ba a bari ba. Sau da yawa jami'an tsaro har yanzu sukan kama mutum a kan wani ɗan uwan shi da aka so a samu mai laifi ba a same shi ba, a tsare shi a ce sai ya kawo wancan ɗan uwan nashi. So wannan muna ƙara ilmantar da jama'a su sani, duk wanda aka yi ma wannan, to gaskiya mutum yana da dama ya ɗauki mataki na ƙalubalantar wannan ta hanyar zuwa ya ƙalubalanci wannan hukuma da ta yi mai irin wannan, ma'ana ta kama ɗan uwan shi a kan wani mai laifi da ba a samu kamawa ba. Sannan idan kuma wannan da nake magana ne na cewa soft target, wato an kama mutum saboda wai ana so a yi amfani da shi domin a kama wani, to shi kan shi wannan yana da kuskure, kuma jami'an tsaro ba su daina yin shi ba, ko kuma suna maganin kamar wannan halattaccen abu ne su ci gaba da yi, alhali duka wannan sashe da muka ambata yana kalubalanta irin wannan abubuwa. Saboda duk lokacin da za a saka wani mutum cikin wata damuwa na tsarewa ko na maganan a karɓar beli da sauransu a kan laifin wani wanda shi ba shi ne aikata laifin ba, musamman irin wannan matsaloli na harkar waya da ake yi, da zaran wani ya saci waya ko an kama wani da waya, to idan aka ce ai wannan waya din tana da kila an sace ta ne tare da wasu kayayyaki, ko kuma ai an kashe wani ko da aka saci waya din da sauransu dai, to za ka ga da zarar an shiga ciki, duk wata namba da aka ga ta yi magana da wannan waya din, ko kuma shi mai laifin tashi waya ba wadda aka kama shi da ita ba, da an duba ciki aka ga wanda ya yi waya da su, to za ka ga an kamo su da sunan soft target, wato cewa ana so ne a kama su, su kuma su zo su ba da bayani akan ainihin shi wanda ake tuhuma da aikata laifin. To kun ga duk abin da zai sa a ce an kama mutum har an tsare shi, har an nemi ma kila ya biya wani abu ko ya yi wani abu saboda a bada belin shi da sauransu, ko kuma daga ƙarshe ma bayan an kama wanda za a kama ɗin, shi ɗin kuma a ce sai ya biya kuɗi a kashe kes sannan a sallame shi. Kun ga duka wannan abubuwa ne wanda gaskiya sun saba ma wannan tsarin doka da muka ambata na Administration of Criminal Justice, wato wanda ya nuna cewa ba za a kama wani mutum ko kuma a tuhumci wani mutum ko a wahalar da wani mutum saboda laifin wani da ake so a kama ba. Yadda jami'ai za su iya yi kila su guje ma saba ma wannan doka shine idan an ba laifi a gayyaci mutum domin ya zo ya ba da bayanai akan wani mutum, ko kuma a nemi gudunmuwar shi domin ya ba da haɗin kai ta yadda za a je a kama wani mutum. Amma duk abin da zai sa a je a ce an kama mutum, an yi arresting nashi, sannan da ya zo an sa shi a cell, an tsare shi kwana da kwanaki da sunan zai ba da gudunmuwa a kama wani mutum, kuma shi kila ta bai iya kawo wannan mutum ko bai koma san inda yake ba, kila ta yiwu waya ce buga, kamar yadda na yi bayani na inda za a ga wayar mutum, ma'ana lambar mutum a cikin wata waya da ake tuhuma ko kuma wayar wani mai laifi, saboda ana so a kama shi ma wani mai laifi, sai a zo a takura shi wannan mutum daga kawai ana ganin ko dai ana ganin su tare da wannan wanda ake so a kama, wani ya ce ai tare suke, ko kuma an ga lambar wayar shi a ciki, ko.
Ko kuma haka kawai dai ana zaton ai tun da ƙanin shi ne ko yayan shi ne, to bari a kamo shi. Wani lokaci za ka ga da musgunawa da sauransu saboda ya kawo bayanin wancan mai laifin. So gaskiya wannan abubuwan, duk da yake doka ta hana su, to har yanzu jami'an tsaro suka yi amfani da wasu sunaye ko kuma wata hanya da za a ambata domin a ce abin da ake yin shi bai saba doka ba. Alhali gaskiya irin wannan kama wani saboda laifin wani, duk wata hanya da za a bullo da shi domin nuna cewa wannan mutum za a ci gaba da tsare shi, ko kuma za a maganin karɓar belin shi, ko kuma za a yi maganin ma daga ƙarshe a ce to ya biya wani abu domin a kashe mai kes ɗin, bayan kila ma an kama wanda za a kama ko kuma ba a ko samu wanda za a kama ba, amma shi ɗin a ce ya biya wani abu kamin a kashe kes. Gaskiya duka wannan abu ne wanda ya saba ma ka'ida ta aiki, kuma abu ne wanda ba a daina shi ba, kuma yana da kyau a ce mutane sun san cewa ba daidai ba ne. Don mafi yawancin abin da a ciwon mutanenmu shine suna ɗaukar duk wanda yake sanye da kaki, duk abin da ya aikata to doka ta ba shi dama. Alhali mafi yawancin wasu ma da mafi yawancin abin da wasu masu kaki suke yi ya saba ma doka, ko dai su ba su sani ba suna yi, ko kuma wani lokaci sun sani da gangan suna saba doka din saboda sun san mutane ba su san abin da doka ta kunsa ba. To wannan shi muke kira ga su kansu jami'an tsaron da su sani a duk abin da za ka yi a ƙarƙashin aikinka, to abu ne wanda in har shi wanda ka yi wa bai sani ba, to ka sani Allah zai tuhumce ka ga duk abin da ka aikata wurin aikinka. Sannan a nan duniya ma, idan mutum ya samu irin faɗakarwa da ake yi ko daga baya ya gano, to idan ya ce zai ɗauki mataki ya nemi haƙƙin shi, bai kamata a ga laifin shi ba, kuma ba ma za a kasa a bi mishi kadin shi ba idan ya nemi ya ɗauki mataki akan irin wannan. To abin da ya fi dacewa kawai shine jami'an tsaro su gyara. Kuma muna wannan magana ba wai muna cewa wasu daga cikin jami'an tsaro ba, wane ko wane ko wane. Kusan mafi yawancin jami'an tsaro sukan yi wannan, sukan kama wasu mutane domin su samu su kama wanda suke so. To da a ce irin abin da doka ta sanada ne, a gayyace ka, ka zo ka ba da bayanai, zuwa wani lokaci a ce kuma ka zo a je domin a gano wannan cikin salama, cikin lalama, ba cikin tursasawa da tsarewa da sauransu ba, da barazana, wani lokaci har da duka da sunan zaka fito da mai laifi ba. To wannan duk in za su yi wannan cikin mutuntawa da girmamawa da kuma gayyata, ba maganar kamowa ba, da rarrashi da kuma neman gudunmuwa, ba maganar tursasawa ba. Wannan kowane ɗan ƙasa an ɗora mai nauyi na doka na ya ba da gudunmuwa, ya ba da cikakkun bayanai, ya taimaka ma jami'an tsaro domin su samu su kama masu laifi har a kai ga hukunta su. Amma ba irin yadda jami'an tsaronmu suke yi na tursasa ma wanda bai ji ba bai gani ba da sunan ai a ɗan uwan shi ya aikata laifi, don haka sai ya kawo shi, ko kuma shi ya shiga cikin wata damuwa domin samu a kama wancan ɗin. Akan yi wannan abu sosai ga mafi yawancin mutanen da ake ganin ba su san makari ba, mutane ne na daji da ma wasu lokutan mutane na cikin gari, saboda ana ganin kamar a lokacin da za a zo a tursasa su akan laifukan da wasu 'yan uwansu suka yi, to a wannan lokaci ba maganar kalubalantar tursasa suke ba, maganar su samu su tsira da mutuncin su suke yi. To mafi yawanci aka yi ma mutane irin wannan. To bayan wannan kuma, a batutuwan da ya kamata mu tattauna yau, kamar yadda na ambata daga farko, abu na biyu shine abin da ake kira wato Oath of Allegiance, wato rantsuwa ta kama aiki. Wannan rantsuwa ta kama aiki tana nan a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa, wanda a mafi yawanci akan ga idan an rantsar da gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko 'yan majalisun tarayya da na jiha da sauran dai wasu makarabai na ƙasa da ma'aikatan kotuna da sauransu, ma'ana alƙalai manya da ƙananan su duka, akan ga an ba su rantsuwa ta kama aiki.
To, abin da nake so in magana akan wannan rantsuwa ta kama aiki, wanda tana cikin kaman ƙarin bayanai, ko mu ce abin nan kaman, wato ina so in samu kalmar da Hausa, wato abin da ake kira schedule. Wato bayan shi wannan kundin tsarin mulki an tsara duka sassan shi da sauran bayanai, to daga ƙarshe sai a zo da wasu ƙarin bayanai ko kuma fayyace bayanai a cikin wannan kundin tsarin mulki, wanda yana da wannan schedules ɗin na ɗaya har na zuwa wannan bayanin da muke yana cikin schedule na bakwai kenan, wanda ƙarin bayani ne wanda yake ƙunshi da wannan rantsuwa ta kama aiki. To, abin da muke so mu yi magana a cikin irin wannan bayani na rantsuwa kama aiki shine, sau da yawa mutane sukan ɗauki cewa in ba shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisu da sauransu ba, su da aka ga kamar su ne suke da mukami na game gari, wato wanda ya ƙunshi dukkanin faɗin ƙasa ko faɗin jiha, ko kuma irin sanata ko ɗan majalisa wanda yake da wani yanki na al'umma a ƙarƙashin shi, ko local government chairman wanda yake da wani yanki na mutane, ko kansila da sauransu. To, ba irin wannan mukamai na siyasa kawai ba wanda ake kira amin executive appointment ko kuma political appointees da sauransu da ake ganin suna wannan rantsuwa, su ministoci ne da sauransu. Har irin mutane da suke a makarantun ne da sauran ma'aikatu na gwamnati da wasu ayyuka da mutum zai kai wani mataki na aiki, wato irin kamar permanent secretary da sauran dai mukamai wanda kai ne kake da wuƙa da nama a ƙarƙashin wannan ma'aikata taka na gudanar da wani abu. To, dukansu wasunsu sukan yi irin wannan rantsuwa ta kama aiki, wasu kuma a ga tanadin doka za ka ga sun kama aiki ne ba tare da yin wannan rantsuwa ba. To, abin da dai muke so a sani a taƙaice shine alkawari ne mutum yake ɗauka na cewa zai gudanar da aikin shi kamar yadda dokoki suka tanada, kuma kamar yadda zai zama ba zalunci, ba cutarwa, kuma ba sa son rai da nuna wani bambanci da fifiko a tsakanin waɗanda duk ayyukanka za su shafa. Abin da yasa nake ta jaddada wannan bayani shine, yanzu alal misali, idan muka ɗauki kamar a ce za a ɗauki mutum wani jami'in aiki irin ɗan sanda ne ko immigration ko custom da sauransu. To, a irin wannan yanayi da ƙasar mu ta samu kanta, inda mutum zai zo, kila za a ce za a yi replacement ne kawai, sai a ɗauki mutum, kamin ka ankara an ba shi kaki ya je ya fara aiki. Wasunsu ma, Allah ya kiyaye ma, abubuwan sun yi muni, za ka ga mutum ya je ya ba da kuɗi an ba shi wani aiki a sirce kawai, sai dai ka gan shi sanye da kaki, ba wani biki da aka yi na rantsarwa ko wani abu wanda zai sa ya cika sharuɗa da ake yi na bayar da rantsuwa kamin ka kama aiki da sauransu. To, abin da muke so mu fito da shi a nan shine, duk wani wanda zai zo ya yi aiki kuma aikin shi ya shafi al'umma, to ko ya yi wannan rantsuwa ko bai yi ba, ko ya yi ta da Alkur'ani ko ya yi ta da Bible ko menene ma zai yi da shi, to yana da wannan haƙƙi a wannan yanki na inda aikin shi zai shafa, kamar yadda shugaban ƙasa yake da irin wannan aiki ko kuma yake da wannan haƙƙi a kan shi. Kuma idan zai gudanar da wani abu ko menene, inda zai zama wani mataki ne wanda zai zartar da abin da aikin shi ya shafa, to wannan nauyin da yake ga irin sauran mutane da suke yin rantsuwa ta kama aiki, shi ma wannan mutum mai wannan aikin yana da irin wannan. Mafi yawanci duk wanda suke gudanar da ayyuka wanda ake kira professionals, daɗa lauyoyi ne, likitoci ne, 'yan jarida ne da sauransu, duka suna da irin wannan rantsuwa ta kama aiki domin su yi alkawari na cewa za su ci gaba da tsare aikin nan ba tare da sa son ransu ko ba tare da bari ra'ayin wani nasu ko nasu ra'ayi ya sa sun yi wani abun da zai cutar da al'umma ko zai saba ka'idar wannan aiki nasu ba. To, abin da ya sa na kawo wannan, wato abu ne yake da muhimmanci sosai wanda Mantawa da wannan rantsuwa ɗin ko kuma rashin yin rantsuwar ma lokacin da mutum zai fara aiki, da kuma waɗanda suke yin rantsuwa ɗin su ɗauka ba ta da wani tasiri ko ba ta da wani muhimmanci, to a hakikanin gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mafi yawanci zaka ga ayyukan suna ta samun matsaloli, mutane suna ta yin abubuwa bisa ga ra'ayin ransu ko kuma ra'ayin wani mutum. Daga cikin muhimmancin irin wannan rantsuwa ta kama aiki shine, ko kana Musulmi ko kana Kirista, to idan ka yi wannan rantsuwa, to kana ƙulla wani alkawari ne tsakaninka da Allah. Kuma dukanmu da Musulmai da Kiristoci, dukkan muna da yadda da cewa akwai Allah, kuma da shi muke rantsewa za mu yi abin da za mu yi, kuma muna da tabbacin akan koma gare shi. Daɗa ko Kirista kake, ka san wata rana za ka koma ga Allah, in ma Musulmi kake, za ka koma ga Allah. To wannan rantsuwa da kai, kar ka ɗauka ai muna cikin democracy ne, ba mulki ne na addini ba. To ai kai addinin da duk kake gudanarwa ya yadda akwai amana ta aiki, kuma kai ka yadda akwai amana ta aiki. Don haka za a yi ma hukunci in nan duniya abu ya kai ga a ce a ma hukunci, ko kuma lahira in ka koma inda Ubangijin da ya halicce ka, to ka sani wannan rantsuwa da ka yi tana da tasiri, don a kanta za a tambaye ka na yaya ka gudanar da aikin da kake da shi. Don haka idan muna ba irin wannan rantsuwa muhimmanci, kuma muna tunawa da cewa an baka wuƙa da nama ne saboda amincewa da aka yi da ka gudanar da aiki domin amfanin al'umma, kuma ba don naka ra'ayi ba, ba don ra'ayin wani naka ba. Ina wannan magana ina cewa kenan har wanda ya ɗauke ka aiki ko kuma wanda shine shugaban ma'aikatar ku, nashi ra'ayi ba lalle ba ne ya zan ka ba shi muhimmanci fiye da a irin ƙa'ida ta wannan aiki da kuma yadda aikin ya tanada. To in kana tunawa da wannan koyaushe a cikin aikinka, da sanin cewa yadda za a tambayi shugaban ƙasa, haka za a tambaye ka a matsayinka na wani jami'an tsaro kai kanka, ko ka yi rantsuwar kama aikin ko ba kai ba, ko a matsayinka na likita, ko a matsayinka na lauya ko alkali, kai ko menene ma, ko wani aiki za ka yi, to wannan rantsuwa ta kama aiki ɗin ta shafe ka, ko ka yi ta ko ba ka yi ta ba. Kuma ita ce ya kamata ta riƙa dawowa koyaushe a cikin ranka, a cikin tunaninka, wurin da za ka gudanar da dukkanin waɗannan ayyuka naka. Don haka da wannan muke kira ga mutane wanda suke da irin wannan mukamai wanda aka ba da rantsuwa da ma wanda ba a ba da ba, su sani cewa alkawari ne ka ɗauka, kuma a koyaushe yana kanka, kuma za a tambaye ka a nan duniya in ta lalace ma. In ma ba a tambaye ka nan duniya ba, ka samu ka sha, to a lahira kar ka ɗauka cewa ai aiki ne na gwamnati, ba buƙatar ka kiyaye wani abu ciki, don kana ganin ai abu ne na ƙarƙashin democracy, ai ba addini ba ne da sauransu. Kana tunanin in ka je lahira ba za a tambaye ka abin da aikin ka ya ƙunsa ba. To wannan faɗakarwa ce, kuma muna fatar za ta yi amfani da tunatarwa ga mutane. Muna fatar za ta amfanar da al'umma, kuma za a kiyaye saboda a gudu tare a tsira tare, domin ƙasarmu ta samu ci gaba, kuma ya zan kowa zai iya jin daɗin yadda ake gudanar da ayyuka a cikin ƙasar. Da wannan nake cewa sai in mun sake dawowa a cikin wani shiri, kuma muna fatar za a ci gaba da bibiyar wannan shirye-shirye bisa ga manhajojin da muka ambata da wannan gidan TV suke gudanar da shirye-shiryensu. Sai wani makon in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.